Faruwa a Madinatul Riyadiyya, a nan suka fara yaƙi. Wani jirgi ne daga sama yake harbo bomb, su kuma 'yan ƙasa suna ƙoƙarin su ɓaro jirgin. To gidanku zai rinka moving. In ka fita, wallahi da idona na tsinci bullet a ƙasa na mun fita neman ruwan sha. Abin border ɗin last last mu kaɗai aka buga visa kafin a fara yi a border. Motar mu, bari faɗa miki ma, motar mu ta mutu a hanya, muka shiga motar wasu 'yan Turkey, aka rinka mana racist. Wata daga cikin mata na da ciki, kanwata ba ta lafiya, a ƙasan mota muka ƙarasa border. Wasu suna taka mu, so mun sha wahala. 8 kusan ina tafiya. Sai ne kwana 8, a kwana na 8 ɗin sannan na iso. Yanzu haka ina Kano, alhamdulillah. A hanya mun ci challenges, mun ci challenges. Kin ga na farko akwai financial, mun kashe kuɗi saboda sun maida abin da za ka kashe shi 1 zai koma 10, sun yi times 10 kai kuɗin mutane suke karɓa da wannan abin. Na biyu, a hanya kin ga akwai kura. Na uku, gurin zama.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
To tun bayan da rikici ya ɓarke a ƙasar Sudan, al'umma suka shiga hali na tagayyara, cikinsu kuwa har da ɗimbin ɗaliban Najeriya da ke karatu a ƙasar ta Sudan. Wanda wasu na ganin cewa gwamnatin Najeriya ta gaza ko kuma tana jan ƙafa wajen kai ma waɗannan ɗaliban ɗauki daga fagen daga. Kuma domin tattauna duk abubuwan da ke faruwa a kan wannan rikici na Sudan da ma halin da ɗaliban nan ke ciki, akwai guda daga cikin ɗaliban ƙasar Sudan ɗin da 'yan Najeriya ce, yanzu haka ta koma gida, sunanta Fauziya Idris. Kazalika akwai wakilin DW Hausa Mahmud Yaya Azare wanda da ke Masar, wanda kuma aka ce yanzu haka wasu daga cikin ɗaliban sun isa Masar, kuma daga Masar za a kai su Najeriya. To malamai, barkanmu da kasancewa tare.
Barkanmu dai. Haka.
Haka. Fauziya, idan na fara da ke, tun da rikicin nan ya faru kin yi bidiyo ɗaya bayan ɗaya kina kuka ma kina kira ga mahukuntan Najeriya na su kawo muku ɗauki. Yanzu ga kikin isa gida. Ta yaya kika koma Najeriya? Kina ji na? Hello Fauziya, kina ji na?
Ya yanzu na jin ki. Me kika ce?
Na ce tun bayan da rikicin nan ya faru kun kwashe kwanaki kuna kan hanya, biki tsaya kin jira sauran ɗaliban da ake shirin kwashe su ba, yanzu haka kin isa gida. Wace hanya kika bi kika isa gida, kuma ta yaya, wani hali kika fuskanta kafin ki isa Najeriya?
Wallahi abun ba a cewa komai. Ni kin ga sai ne kwana 8 kusan ina tafiya. Sai ne kwana 8, a kwana na 8 ɗin sannan na iso. Yanzu haka ina Kano, alhamdulillah. A hanya mun ci challenges, mun ci challenges. Kin ga na farko akwai financial, mun kashe kuɗi saboda sun maida abin da za ka kashe shi 1 zai koma 10, sun yi times 10 kai kuɗin mutane suke karɓa da wannan abin. Na biyu, a hanya kin ga akwai kura. Na uku, gurin zama, muka rasa hotel, babu hotel in zama, sai muka samu sarkin Hausawa na Gadarif, shine Harun Alka, ya bamu gurin zama, ya bamu abinci. Bayan nan process din visa nan ma mun sha wahala. Da ƙarshe shi Harun Alka ɗin ne ya kama mu ya kai mu visa office. A gaban mu ba a buga kowa visa ba, mu kaɗai mu huɗu ma ya samu aka bugawa, sai aka ɗauke shi aka kai su border ɗin. Last last mu kaɗai aka buga visa kafin a fara yi a border. Motar mu, bari faɗa miki ma, motar mu ta mutu a hanya, muka shiga motar wasu 'yan Turkey, aka rinka mana racist. Wata daga cikin mata na da ciki, kanwata ba ta lafiya, a ƙasan mota muka ƙarasa border. Wasu suna taka mu, so mun sha wahala. Amma wallahi duk wahalar nan da muka sha, wanda suke Khartoum sun fita, sun yi times 10 ɗin wannan wahalar da na baki labari. Kaɗan daga ciki kenan. Ana shan wahala banda psychological trauma ɗin yaƙin da ake yi a can. Abin da ya fi addu'a ba, alhamdulillah da mun iso gida.
To Fauziya, kin kauce ma fagen daga inda a nan inda kika fito a tsakiyar Khartoum makarantar ki take.
Kuma a nan ne ake wannan ɗauki ba ɗin tsakanin sojojin ɓangaren gwamnati da kuma na ɗayan ɓangaren. Ya girman barazanar rikicin da kika gani a Sudan, ya za ki iya faɗin girman barazanar wannan rikici?
Gaskiya abin ba wasa bane. Mutane in muna faɗa musu suna tunanin kamar irin kawai an ɗan fara wa mun da hankalin mutane. Abin kin san yadda suke abin, saboda ni gidanmu yana kin tsallaka titi inda abin ya fara faruwa a Madinatul Riyadiyya, a nan suka fara yaƙi. Wani jirgi ne daga sama yake harbo bomb, su kuma 'yan ƙasa suna ƙoƙarin su baro jirgin. To gidanku zai rinka moving. In ka fita, wallahi da idona na tsinci bullet a ƙasa, na mun fita neman ruwan sha. Abin it's very scary. Gashi sun ɗauke wuta, sun ɗauke ruwa, ba abinci. Kana gida bullet zai shigo gidanka ya kashe ka. To kawai kana zaune ne dai kana jiran sammako. In kuma ka ga dama ka gudu. Amma abin is scary, very scary.
Haka, to bari zan sake dawowa gare ki, Fauziya. Mahmud ya Azare da ke Masar. Yanzu haka an ce akwai wasu ɗaliban Najeriya waɗanda aka fara kai ma ɗauki sun isa nan Masar. Wani hali ake ciki game da waɗannan ɗaliban da suka iso nan inda kake?
Yawwa, assalamu alaikum. Hajiya Fauziya, wato ya zuwa yanzu kin san dama kwambar waɗanda suka taho, suka baro Khartoum suka taho nan Masar, kusan motoci 13 ne aka ci, kamar yadda muka tuntuɓi su can ƙungiyoyin ɗalibai da ma ofishin jakadancin Najeriya a can Sudan ɗin. To a hanya an ɗan samu tangarɗa yadda kusan motoci guda bakwai suka tsaya a cikin rairayin hamada, cikin sahara, cikin daji, suka ce ba za su ƙaraso da ɗaliban zuwa Masar ba saboda matsalar kuɗaɗensu da aka yi alƙawari za a ba su ba a gama biyan musu ba. To duk da cewa a wakilin ofishin jakadancin a Sudan ɗin a Najeriya a Sudan ya ce daga baya an daidaita wannan matsalar. To wannan ya sa an samu tsaiko wajen isowar su nan Masar da wuri. Yanzu dai abin da ɗazu da muka yi magana da wasu daga cikin jami'an ofishin jakadancin Najeriya wanda suka je tarbar su a garin Aswan. Shi kuma garin Aswan iya da matuƙar tazara, iya da matuƙar nisa tsakaninsa da birnin Alƙahira. Dan kamar ka ce misali ka taso daga Maiduguri ne zuwa Lagos, alal misali. Iya da matuƙar nisa, kusan awa 10 ake ana tafiya kafin a isa. Saboda haka jami'an ofishin jakadancin Najeriya sun isa tun jiya suna jira. Amma yau da safen nan da muka gana da su sun ce motoci biyu ne suka iso. To kuma su ɗin ma ba su gama tsallakowa sun shigo cikin Masar ba. Ana ƙoƙarin a gama abubuwan da suka shafi jami'an shige da fice na Masar kafin sannan su shigo, a san kuma yadda za a yi a sama musu matsuguni, kana a fara shirye-shiryen kwasassu zuwa Najeriya.
To ina sauran ɗaliban suka makale? Ka ce motoci biyu ne suka iso. Sun maka bayani inda sauran suke?
Sauran suna kan hanyar tahowa, ba su iso Masar ba. Saboda ita ma tafiyar tana da tsayi tsakanin Khartoum zuwa birnin Aswan, an ce kusan kilomita 411 ne. To saboda haka wancan tsaikon da aka samu saboda matsalar batun direbobi da dangane da bin kadin haƙƙinsu da suke yi ya jawo aka samu wannan tsaikon, shi yasa su wannan tawaga ta biyun bata gama isowa ba. Amma dai sun ce suna ana zaton cewa su ɗin ma kafin yau, kafin sallar Juma'a insha Allah za su iso.
To Mahmud, akwai wani abu da kuka sani a game da adadin waɗannan ɗalibai? Duk da dai ka ce motoci biyu ne suka iso, amma yawan ɗaliban da ke cikin motocin kana an gaya maka sun kai nawa?
Yawwa, can dai sun ce jimilla dama ɗaliban da ake tunanin za a ɗebo su gaba ɗaya daga Masar, daga Sudan ɗin, an ce 5,500. To wanda kuma suka samu aka ɗauko su a cikin motoci 13 mutum 800 ne. To saboda haka 800 kenan, ina tsammanin in har aka ce motoci biyu sun zo, mai yiwuwa za ki ga kenan mai yiwuwa da kyar mutane za su wuce mutum 200 wanda za a iya cewa a yanzu sun fara isowa nan Masar.
Saboda haka
Ko rabin rabi ma ba su yi ba.
Yawa, rabin rabi ma ba su yi ba gaskiya, rabin rabi ma ba su yi ba. Gaskiya kuma gaskiya kamar yadda ita wannan Fauziya take bayani, duka waɗanda kake hira da su za ka ga cewa suna cikin kaɗuwa da tashin hankali da tsananin rayuwa, ba kuɗi, ba abinci, ba magunguna, ga tashin hankalin za ta yiwu wani abin ya shafi lafiyarka ko ma rayuwarka. Musamman yanzu jiya da muke magana da wasu daga cikinsu, a jiya bom da aka harba ya faɗa kusa da ita jami'ar Al-Afriqiya, wacce nan ne aka ce 'yan Najeriya za su taru a kwashe su.
Ita ne makarantar, nan ne makarantar da Fauziya take.
Yawwa, nan ne. To an ce wasu matan saboda tsabar razana sun suma da maza haka dai a hankali dai a ƙarshe yake sosai. Sannan kuma abin takaicin shine in ana cikin irin wannan yin kansu, wato direbobin da za a samu su ɗauko mutanen su ma a ta kansu suke yi. Saboda haka dai wato dai wannan matsalar gaskiya fi sabilillahi duk lokacin da aka yi gaggawar magance ta to ƙarancin matsalolin da za a fuskanta za su ragu. In kuma aka ƙara jinkiri to abin zai ƙara iya caɓewa gaskiya fi sabilillahi.
Haka. Fauziya, kina ku huɗu ne daga gidanku kuka bar Khartoum, yanzu haka kuna gida. Kin sami labarin akwai wasu ɗalibai da su ma sun koma, sun yi nasarar komawa gida?
No, gaskiya currently dai za su ce sun shiga like Habasha, amma like ba su ƙaraso Kano ba, ba su ƙaraso Nigeria ba. Suna dai hanya, sun biyo hanyar da muka biyo, amma ba su ƙaraso garin Nigeria ba tukuna.
Haka.
Don ko yau da safe wani ya mun magana ya ce suna embassy ɗin Nigeria da ke Habasha, suna processing ɗin ticket ɗin jirgin su za su taho insha Allah. Amma dai like mu kaɗai ne mu huɗu muka shigo ƙasar Nigeria.
To kun sami wani taimako daga ko ofishin jakadancin Najeriya da ke Sudan ko kuma wanda kuka baro a Habashan? Ko ku ne da kashin kanku kuka yi duk wannan hidima?
Da ƙashin kanmu muka yi wannan hidima from A to Z. Alhamdulillah, inda muna da ikon yi, wasu ba su da shi alhamdulillah. Amma dai mu muka yi kanmu, ba wanda ya sponsoring ɗin komai.
Daga kuɗin da akwai wani bidiyo da kika yi kina bayanin cewa mutane su ɓoye dalolinsu, sojoji a kan hanya suna ƙoƙarin kaman ƙoƙarin karɓewa mutane kuɗi suke yi?
Bincike. Eh, kamar ba su son su ganta ne, kamar sun ɗauke ta kamar wiwi, ba mu gane ba dai, tunda dai kin san border ta ƙasa ka biyo abin is very strict. Checkpoint ne ya kai checkpoint 10, sojoji da bindigu za su tsare ku, sai sun bubbuga har kujerun zama, sun ɗaɗɗaga kayan ku, suna neman dala da dai wani abu. To dai a cikin mu muka sassaka ta muka ɓoye.
Kamar ya suna neman dalan za su ƙwace ne ko wani irin nema suke mata? Hello, kina jina?
To gaskiya kin ga like from A to Z. Eh, ina jin ki.
Suna ƙoƙarin ƙwacewa ne ko koya?
Eh, suna ƙoƙarin ƙwacewa, suna kamar ba su son ta ne, ba sa son su ga dala. Ban san ko kuɗin yana da matsala a garin su ba, tunda ni sabuwa ce a garin, amma da yadda suke kambama abin suna tambayar mu muna da dala, dan sun ga kuɗin Sudan sun ga shi ɗan kaɗan ne, sai suka ce mana kalas mu ɗau kuɗin Sudan, su dala suke nema. To kin ga ba zan iya cewa ba ƙwacewa za su ko kama mutum za su yi, Allahu a'lam, tunda dai ba su kama mu da shi ba, alhamdulillah.
Amma dai ba ku fuskanci wata matsala daga wajensu ba bacin na wannan neman kuɗin. Hello, kina jina?
Eh, ina jin ki, na iya an kakatsewa.
Na ce amma dai ba ku fuskanci wata matsala ba daga jami'an tsaro da ke kan hanya bancin dai wannan neman dala da suka yi daga gare ku. Ok, to kaman ana min ishara cewa Fauziya network ɗinta ya ɗan samu matsala. To Mahmud ya yi Azare, idan na dawo gare ka. Akwai wasu iyaye da ke zargin cewa ana son kai wajen wurin ɗaukai ɗaukin nan maimakon a mai da hankali wajen ɗalibai, kamar yadda kai bayani ɗazu cewa idan ba a gaggauta kai ma waɗannan ɗalibai agaji ba za a iya samun matsala. So wasu iyayen suna ganin cewa Ana nuna bambanci wajen kai wannan ɗaukin, maimakon a kai ga ɗalibai sai aka bige ana kaiwa ga wasu mutane. Me za ka iya cewa akan haka wannan zargin?
Eh to, kin san irin in an shiga cikin halin yaƙi kowa iya ta kansa. To wasu lokutan za ta yiwu a dinga yin abubuwan da yake ba halin dattako a ciki. Kuma wato babbar matsalar da ni kamar na fuskanta a lamarin kwashe ɗaliban daga Sudan, wato rashin tsayawa kai da fata da su ma'aikatan ofishin jakadancin Sudan suka yi. Suka yi ƙoƙarin suka saka wasu a tsakani kamar wakilci ko agent a daidai lokacin da ake cikin abin da ya shafi harkar agaji, wato kaiwa ɗaukin gaggawa da ceton rayuka. Da kamata ya su a matsayin su na iyayen ɗaliban nan su tashi da kansu, duk abin da ya shafi irin wayannan abubuwan su tsaya su yi da kansu, su tabbatar cewa an kwatanta adalci. Sannan akwai wani ƙorafi da na ji su ƙungiyoyin ɗalibai na a Najeriya a Sudan ɗin suna yi, suna nuna cewa hatta shi kansa, kin ga yanzu alal misali kwasowa mutane, an ce mutane kusan 5,500 ne, yanzu abin da aka kwashe 800 ne, ala aƙalla kin ga akwai kusan mutum 4,200 Kusan a ƙasa.
Haka a ƙasa.
To tun da farko sai da suka ba da shawarin cewa a madadin a ce za a taso daga Sudan a zo Aswan, Masar. Na farko hanyar akwai ƙungiyoyin 'yan ta'adda dama can wanda suke na Larabawa suna ta fashi. Sannan na biyu, rikicin nan da ya ɓarke a yanzu, babban sansanin sojan da su 'yan tawaye suka ƙwace na Marwi a kan iyakar a ta nan gefen, sai an ratsa shi ta gurin. Saboda haka akwai sojojin 'yan tawayen suna da yawa a gurin. To saboda haka mutane suka ta cewa da a ce a madadin a ce za a kwashi mutane a kai su a ratsa wannan dajin da yake da hatsarin a zo Masar Aswan, da kamar yadda ita Fauziya ta bi ɓangaren Habasha, wannan ya fi kusa, ya fi sauƙi, kuma ma akwai Hausawa da yawa, garuruwan Hausawa a wannan guraren, wanda yake duk waɗanda suka ƙaura suka je wannan gurin sun ce an yi ta haba-haba da su da tarbar su da dai hannu a cikin sauƙi da suka samu suka isa har Habasha, ya fi sauƙi. Sannan kuma hatta tazarar da take tsakanin daga Habasha zuwa Najeriya ya fi sauƙi akan a ce daga Masar zuwa Najeriya. To da kwanakin baya dai da muka fara magana da su ɗaliban Najeriya suke ta cewa suna so a bawa mahukunta shawarin cewa a madadin a dinga ɗaukan su ana kai su Masar ɗin, Habashan ya fi kusa na farko, sannan ya fi sauƙi, sannan wanda za a ci gaba za a ci karo da su a hanya sun fi haba-haba da jama'a fiye da nan in an ce za a ratso a zo Masar. Saboda haka irin waɗannan matsalolin gaskiya matsaloli ne da muddin dai ba su waɗanda alhakin ya rataye a wuyansu ne suka tashi kai da fata suka ce za su yi abin da jikinsu ba, to gaskiya abubuwan za a iya ta samun irin wannan zarge-zargen da ƙorafe-ƙorafen. Saboda haka dole ne gaskiya mu ɗauka akan cewa ana cikin halin yaƙi ake. A cikin halin yaƙi kuma to dole ne a tashi, mu ma mu tashi mu tsaya akan cewa abin da za mu yi ɗin mu ma yaƙi za mu yi mu ceci 'ya'yanmu da 'yan uwanmu. Yawwa.
Haka Mahmud, amma me yasa, menene kake ganin yasa a duk lokacin da ɗalibai 'yan Najeriya suka nemi irin agajin gaggawa daga mahukunta ake samun irin wannan jinkirin? Mun ga yadda hakan ya faru a lokacin da yaƙi ya ɓarke a Ukraine. Yanzu gashi hakan na sake faruwa. Baka gani ya kamata a ce an koyi darasi da abin da ya faru a Ukraine, ba a bar waɗannan ɗaliban sun ƙara shiga halin da waɗancan suka shiga ba?
Wato ni abin da nake tunanin cewa gaskiya wato wata matsala ce da muke da ita a harkar Najeriya. Wato mun ɗauki aikin gwamnati akan aiki ne na cuwa-cuwa. Ba mun ɗauke shi akan cewa aiki ne na hidimtawa ƙasa ba. Amma in ba haka ba, duka abin da aka ce za a yi in na gwamnati ne, kafin misali ka ga aikin ya cika sai ka fara tunanin cewa kai ma wace irin riba za ka samu. To ina ganin irin waɗannan wannan aƙidar da irin wannan tunanin shine yake jawowa za ka ga mu alal misali yanzu in ka lura akwai ɗalibai dubbai a jami'ar su Fauziya 'yan ƙasashen daban-daban.
Duk tuntuni aka gama an kwashe su.
Gaskiya.
Ba wata matsala, ba tangarɗa.
Gaskiya.
Saboda me? Saboda za ta yi mai yiwuwa su ma'aikatan ofishoshin jakadancin su sun ɗauki abin akan matsayin aikin ceton rai. Ba kuma su yi ba su yi tunanin cewa sai sun ci riba ko sun samu wani cuwa-cuwa a cikin al'amuran ba. To amma mu a har duk yawanci haka muke a Najeriya fi sabilillahi, duk wannan matsalolin muna da ita.
Haka akwai bidiyon da Fauziyan ta yi ma tana kuka tana cewa duk inda ka ce kai ɗan Najeriya ne ana ganin girman ka, ana mutunta ka.
Saboda haka idan
Amma mu 'yan Najeriyan daga ciki idan matsala ta samu ba a girmama ka a ɗaukaka ka kamar yadda 'yan ƙasashen waje suke yi ma 'yan Najeriya.
Gaskiya.
Yawwa, to ai kaga dama kai kimar ka, abin da zai ƙara maka daraja a ƙasar waje shine gwargwadon yadda ƙasar ka take kimanta ka. Idan ƙasar ka ta kimanta kai mai daraja ne, su kansu ƙasashe a matsayinka na baƙo wanda kake da kariya ta harkar diplomasiya za a kare ka, a mutunta ka, kimanta ka.
Gaskiya.
Idan kuma ƙasar ka ta ɗauke ka a matsayin komi ba, shikenan su ma ƙasar sai su wulaƙanta ka. To saboda haka gaskiya gwargwadon wannan dai wato ƙalubale ne a kan mu 'yan Najeriya, ya kamata mu ɗauki waɗannan irin waɗannan abubuwan.
Kun ga
Gaskiya ba abubuwa ba ne da ya kamata a ce za a dinga saka son rai ko a ce za a dinga sake ko a dinga tunanin maslahar raɗin kai a kanta.
Gaskiya.
Abu ne wanda yake kowa zai iya samun kansa, zai iya samun kansa, ko kai ko kai ƴaƴanka ko kuma wani naka a cikin irin
Yanzu
Ƙwarai.
wannan yanayin. Saboda haka ka kaddara cewa in kai ne ka samu kanka a cikin wannan, za ka so yanzu kai a maka haka? Yanzu misali idan da ƴaƴanka za a kwashe, za ka tsaya kawai ka ɗauki abin kai abin riƙon sa kan kashi ka ce kawai ka tura wakilai, abin da wakilai suka yi shikenan, kai ka fita da fitarka? Yanzu a iya da kyau haka fi sabilillahi.
Haka to Mahmud zan sake bismillah Fauziya.
Gaskiya. Yanzu kun ga like Yanzu matsalan da ake ciki ma shine Jami'a Afirkiya ta ba da a tara 'yan Najeriya a ɗauke su, ta ce yau ita za ta rufe makarantar ta saboda an kwashe kowa, mu kaɗai muka rage. Like yau ma wasu sun ce a bakin bango bango suka kwana saboda ta rurrufe hostel, an rurrufe wasu wuraren. Like mu kaɗai muka rage a can.
Ɗakunan kwana.
Eh. So sai addu'a.
To Fauziya, ya zuwa yanzu akwai wasu ɗalibai da kuka sami labarin sun sami jikkata ko ma mutuwa tun bayan da wannan rikicin ya ɓalke?
Eh, kin ga shekaran jiya wani yaro ya fita siyan abinci, aka ce like tunda kamar yanzu akwai 'yan ta'adda a titi ma, 'yan garin su ma suna neman abinci da kuɗi, sun sassara shi ya dawo, duk dai wasu ma sun ce ya mutu. To duk da ni ban ga bidiyon shi ya mutu ba, to it's wai amma dai an san for sure an ji mai ciwo sosai. Ban san ko ya mutu ba ko kuma yana da rai, amma dai an mai duka sosai, sun sassara shi, ba abin ba daɗi.
Shi ɗan Najeriya?
Ɗan Najeriya ne. Banda kuma marasa lafiya, akwai wanda ba su da lafiya.
Suwa Daga cikin ɗalibanku?
Eh, akwai wasu ba su da lafiya. Ko jiya wata yarinya an numa ita tana ta suma saboda babu ruwan sha.
Haka Mahmud ma ya faɗa ɗazu cewa saboda duk rikicin nan wasu akwai labarin wasu mata suna ta suma. To tun bayan da tun bayan da kika dawo Fauziya, menene kike ji daga ɗaliban da yanzu haka har yanzu suna nan a Sudan?
Eh, eh. Sorry, me kika ce?
Na ce tun bayan da kika bar na Sudan, ɗaliban da kika baro su a baya, me kike ji, wani hali suke ciki?
Gaskiya abin ya wuce namu yadda muka baro su. Ya zama worse abin. Kin ga an bada awa 27.
Kwananki nawa, kwananki nawa da barin Sudan?
Ni kwana na 8
Oh, okay.
da barin Khartoum, ba wai da barin Sudan ba. To abin an ba da awa 72 a gama kwashe mutane sai a ci gaba da yaƙi. To sun ci gaba da yaƙi. Jiya suna ta yi mana bidiyo ana harbi, duk sun dai rasa ma inda za su ɓuya. Sannan wasu na ta faffaɗuwa, sannan ba a je an ɗauke su ba. Daman aka ce za a kai motoci 40. To sai shekaran jiya aka kai motoci, wasu sun ce 13, wasu kuma sun ce 11. Almuhim an ɗauko wasu motoci sun taho. To aka ce kullum za a rinƙa kai goma goma saboda security purposes. To kin ga jiya ya kamata a kai 10, ba a kai goman jiya ba. Yau ya kamata a kai 10, ba a kai goman yau ba. To yanzu ma da nake miki magana aka ce like gwamnatoci sun ma fara tura a ɗauko ɗalibansu.
Kamar yau da safe an ɗauko ɗaliban gwamnatin Jigawa wanda Jigawa ta kai su a scholarship, ba wai 'yan Jigawa ma gaba ɗaya ba, wasu daga ciki wanda ta kai scholarship an fara ɗauko su. Sannan na ji an ce wai gwamnatin Maiduguri ma ta fara ɗauko nata. To kun ga a bidiyo wasu 'yan Kano ma sun turo min suna tunanin haɗa kuɗi da kansu su taho. To yanzu kowa ya fara neman wa kanshi solution saboda abin ya wuce gona da iri. Wanda muka ce su biyo mu tafi Habasha da su sati ɗaya da ya wuce, suka ce su ba su tafi ba, za su jira gwamnati ta zo. Yanzu suke kiran mu suna roƙon mu dan Allah ya za a samu kuɗi ko kuma ya za a samu hanya, mu gaya musu ya muka su biyo mu ta Habasha. Ke kwa kin san ai abin ya wuce yadda ake tunani, ya lullunka, matsalolin sun linku.
To
Kuma yanzu babu gurin kwana.
Eh, haka kika ce an rurrufe ɗakunan kwanan ɗalibai. So yanzu su dai kawai suna nan ne suna jiran gwamnatin Najeriya ta kai musu ɗauki.
Wallahi suna nan suna jira, suna nan suna jira.
To Mahmud, ka ji abin da Fauziya ke faɗa na ɗalibai da suke neman gwamnati ta kai musu ɗauki, kuma ɗazuma ka yi bayanin cewa motoci biyu ne kawai har yanzu suka isa inda Aswan inda za a taimaka a kwashe su. Kana ganin nan da 'yan kwanaki za a kai ga kwashe 'yan Najeriya daga Sudan? A cikin 'yan kwanakin nan?
Idan wato kamar yadda faɗa miki, ya danganta da su waɗanda alhakin ya rataye a wuyansu ne. Yanzu misali, yanzu nan kin ga abin da Fauziya take faɗa, jihohin Jigawa da Kano da wasu sun je suna tsaman wasu daga cikin ɗaliban da suke ganin suna da gata a gurinsu ko kuma suna da sun kashe
'Yan Kano su haɗa ma kuɗi za su yi, ba wai gwamnati ce ta kai musu ɗauki ba.
Yawwa.
Like commission da kansu student ɗin.
To abin da nake nufi wato Abin da nake nufi, kamar yadda idan kowace ƙasashe daga cikin ƙasashen duniya suna ɗaukan matakan da ya wajaba su ɗauki ɗalibansu, su ɗauko hayan motoci, akwai wani gari Port Said. Shi Port Said gaɓa ce ta teku da akwai jiragen ƙasa ruwa, akwai kuma harkar jirgin ƙasa, jirgin sama duk ana yi a gurin. To duk ƙasashen duniya zuwa suke dama a Port Said su ɗauki motoci tun daga gurin, adadin 'yan ƙasar sun sani, a ɗauki kwamba da sojoji masu tsaro, a tuntuɓi jami'an gwamnatin da 'yan tawayen duka, faɗa musu akan cewa ga tawagar ƙasa kaza za su zo za su kwashi 'ya'yansu, a je a ɗauko mutane daga cikin Khartoum a tafi wannan zuwa Port Said ɗin, wanda za su hau jirgi su hau jirgi, wanda za a sa su a cikin jirgin ƙasa, jirgin ruwa, a sa su a jirgin ruwa a kai su tudun na tsira zuwa ƙasashen su. Saboda haka mu ma Najeriya in dai muna so in za a yi wani abin, in an ga dama a cikin kwana 2 duk za a gama. Duk za a gama. Port Said ne, gashin gari ne, akwai motoci da duk na jigilar jama'a da ake buƙata, za a iya zuwa a je a kwaso a rana ɗaya. Abin da kawai ake buƙata a matsayin ofishin jakadanci, tuntuɓan ɓangarori biyun zai yi akan cewa sa'a kaza zuwa lokaci kaza ga tawagar mu za mu zo za mu kwashi mutane. To saboda su ɗin dukansu duk da cewa suna yaƙar junansu, suna ƙoƙarin suna ragawa abin da ya shafi harkar diplomasiya, don saboda kowane daga cikinsu yana so ya samu karɓuwa, ya samu halacci nan gaba. Saboda haka iya so kuma ya nuna cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne ko mai barna ba ne ba.
Ba shi ke da laifi ba haka.
Saboda haka gaba ce tsakanin ba shi ke da laifi ba. Saboda haka zaka ga duk abin da ya shafi harkar diplomasiya zaka ga cewa suna mutuntawa, kuma kowannen su ma har ma tayi suke yi, kowannen su tayi yake akan cewa suna cewa a shirye suke. Yanzu misali yan tawayen sun ƙwace filin jirgin Khartoum, amma jiyan nan suke tayi akan cewa duk ƙasar da take so ta kwashe mutanenta a shirye take ta ba su tsaro da za a iya kwashe mutane daga cikin filin jirgin sama Khartoum ma.
Filin jirgin haka.
Kin ga haka ne kenan. Saboda haka idan mahukuntanmu a yanzu za su tuntuɓi, za su tsara a je Port Said, kuɗin da ake cewa an fitar ɗin, an ware ɗin, tun da in shi wancan kamfanin da aka yi dandale da shi na Sudan ɗin ya samu ya jawo tangarɗa, abubuwan ba sa gudu. Tun da yake yanzu misali abin da ya ɗauka ko ɗaya cikin 10 bai ɗauka ba na mutanen da ya fasa. Saboda haka idan ba zai iya ba a karɓi wannan kuɗin tashi ɗaya a samu wakilai, idan wakilan embassy za su je su a ƙarƙashin kariyar ofishin jakadanci.
Mu yanzu students ɗin like abin da suke so su sani, suna cewa like sun ga duniya ta sani gwamnati ta fitar da kuɗi, to ba su gani a ƙasa ba, kuma ana ta yaɗawa.
Haka abin da nake son na tambayi Mahmud Azare kenan.
Ana ta yaɗawa gwamnati ta bada
Gwamnati ta ce ta fidda kuɗi domin a samu a taimaka a kwashe waɗannan ɗalibai na ƙasar ta.
Kana ganin a ina za a iya cewa wannan kuɗin ya maƙale?
To na ce miki ni dai kamar yadda in ji wani ofishin ma'aikaci, jami'in ofishin jakadancin su da yake cewa shi ce min yayi matsalar a kamfanin da aka bashi kuɗin ya kwashi mutanen ne. To kin ga idan misali kamfanin an ce abin da suka ce sun bashi dala 4,000 ne, wato na manta alƙalamin da suka faɗa, ba zan iya faɗa ba, amma alal aƙalla kuɗin da aka bashi bai taka kara ya karya ba akan na somin taɓi. Idan ya kwashe wani kaso ya gama, to kuma kamfani ne za a samar kuɗinsa. To kin ga tun da yake tun da farko shi kamfanin nan ya nuna cewa misali abubuwan ba sa gudana yadda ya kamata, me yasa ba za ku koyi da sauran ƙasashen duniya mana? Ku ɗauki wannan abin ba kasuwanci ba ne ba, abu ne na ceton rai.
Haka.
Tashi ku je ku Port Said, in kun zo Port Said za ku samu motoci a ajiye, ku bi ku yi jinga a lokacin kusa a samu dakarun soji ko da na gwamnati da ko na tawaye ne su rako kwambakku a zo a kwashi mutane a ranar ɗaya za a gama. Ko a zo Port Said, in ma kuma wancan ɗin ne, in Masar ɗin ne za a je Aswan ɗin shi ɗin ma a yi wa'innan abubuwan. Yawa, saboda haka ne ina ganin cewa gaskiya fi sabilillahi in dai za mu tsaya da gasken za a yi. Amma kuma sannan matsalar abin da Fauziya take faɗa cewa akwai matsaloli, wato babbar matsalar da za ta sake ƙaruwa yanzu na ci gaba da zaman ɗalibai a cikin birnin Khartoum shine manya-manyan mujirmai da miyagu da ɓarayi da 'yan fashi da 'yan sane da masu fyaɗe a mata, wanda duk an kama suna kurkuku yanzu duk an sake su.
Yawa.
Su ne su suke fito, su ne suke cin karensu babu babbaka. Ka gane? Za ta yi mai yiwuwa irin wa'annan ɗin ne ma su ne ma wanda ake cewa ɗalibin da aka ce ya fita zai yi sayayyar an sara mar adda akan.
Sare shi haka. Haka.
Yawwa, to kaga saboda haka yanzu gari ya sake lalacewa bayan yaƙi, sannan mutumin da kake ganin ma farar hula ne ba ka tabbas a kansa. Dan duk wani mutum mai mutunci
Haka.
Ba ka tabbas.
wanda ƙoƙarin kare ransa barin garin yake yi. To su kuma idan 'yan daban tsayawa za su yi mai yiwuwa su dinga bin gida gida tunda mutane an bar gida, su dinga shiga gidan mutane suna sata. Kin gane ko kuma in sun ga mutane su tare su su musu.
Kin ga yanzu Malam yanda ake magana? An kashe network da network ɗin daman da Sudani da MTN da Zain ne. Yanzu Sudani baya aiki sannan na wannan bidiyon, yanzu MTN baya aiki, yanzu Zain baya aiki. Yau ba mu ji magana daga Khartoum ba kwata-kwata, sai kaɗan ta waya, internet ba sa hawa internet. To abin ya ƙara cakuɗewa.
Lalacewa.
Kuma wallahi suna da yawa a UA.
Haka.
Eh, suna da yawa, musamman mata ga sunan da yawa, mazan ma sai tahowa suke yi.
Fauziya, ke ce ɗaliba kuma ke kike cikinsu, kuma kamar yadda kika yi bayani cewa ke dai kin san ku huɗu ne kawai yanzu kuka dawo Najeriya. Kina ganin adadin ɗaliban 'yan Najeriya da ke Sudan yanzu haka za su kai nawa?
Gaskiya baran iya cewa ga number ba. Amma dai mafi yawancin suna can har yanzu. Saboda kin ga yanzu an ɗauko buses 11 ko?
Kamar yadda Mahmud ya bayani.
Eh, an ɗauko sha ɗaya wasu sun ce 13.
Eh, biyu sun isa.
Kuma a cikin 11 nan ma, ko in ce 13, akwai ma'aikata, which means ba student ba ne kaɗai, ba priority ɗin student aka bayar ba duka. Sannan mu wasu mun taho, wasu sun biyo hanyar mu, duk dai kaɗan kaɗan ne, but majority dai har yanzu suna can.
Haka, Mahmud ya Azare, a ɓangaren ku na masu neman labarai, kun sami labarin mutuwar 'yan Afirka a tunda wannan rikici ya ɓarke?
Eh, ƙwarai an samu. Misali in kin ce in Afirka, kin ga misali Misrawa kansu an samu inda aka kashe wanda suka akwai wanda artashi ya kwabce ya same su aka musu rauni, akwai kuma waɗanda an kai su asibiti. Kin san yawanci irin wannan in ana cikin yanzu babbar matsalar ma kuma ita ce asibitoci babu magunguna. Saboda haka idan aka harbe ka, in an je ƙarin cire maka arsashi shi kansa wata matsalar ce. Sannan kuma bugu da ƙari matsalar a masu cututtukan da yake suna buƙatar shan magani akai-akai ko suna buƙatar taimakon gaggawa, su ma duk irin waɗannan. To yanzu misali akwai wasu ɗalibai 'yan Masar wanda matsalar su kawai wata allura ce ya kamata a dinga yi mutum a kullum, ba a musu ba ta yi musu sanadiyya suka mutu. To saboda haka a duk da cewa wato abin da yake faruwa a yanzu su wanda suke yakan junansu Yaƙin ya tsaya a tsakaninsu ne su ya su. In ka ga ya shafi wani farar hula ko ɗan wata farar hula, sawa'un ɗan Sudan ne ko ɗan ƙasashen ƙetare, to sai dai a tsautsayi.
Suke kai ma kansu harin.
Suke kansu hari. Sannan kuma bugu da ƙari, su ɗin a karan kansu ba kowanne ba ne daga cikinsu suke daske yaƙin. Su kan sojojin ƙasar na Sudan ɗin da su 'yan tawayen da yake sun riga sun san cewa kamar faɗa ne na jagorori akan kwaɗayin mulki. In kuka je kuka shiga aka kashe ko kuka kashe, nan gaba dai daga ƙarshe dole su ɗin ne za su zo su sake tattaunawa, su zauna a tebur ɗaya, su dinga shan shayi, su gaisa, shikenan ku an kashe ku, nan gurin ya tafi a banza. To saboda haka yanzu a halin yanzu ma su kansu sojojin da kuma shugabannin ƙabilu abin da suke ta kiraye-kiraye kenan akan cewa mutane masu ɗamara na ɓangarori guda biyun kaucewa zaƙewa a wannan yaƙin. Wannan yaƙi ne na hauka, yaƙi ne kawai na kwaɗayin mulki ba na ƙoƙarin gina ƙasa ba. Yau saboda haka in ka je kana, in ma kana yi wannan yaƙin, kana yi ne ko don saboda kana so Burhan ya ci gaba da zama akan mulki, ko kuma kana so Hamid sai ya ƙwace mulki. A iyakacin sa kenan, ba shi da kuma alaƙa. To akan yanzu wannan ya kai a ce yanzu misali in tsaya gadan gadan in zo in ragargaza gada da take unguwar mu, ko na faffasa asibitin da yake garin mu, ko na fasa wutar lantarki, cibiyar ta samar da wutar lantarki ko ta ruwan sha. To abin da kuma suke ta yi kenan a tsakanin su. To amma daga su ɗin da kansu shi yasa kuke ganin cewa a yanzu, har yanzu a yanzu yaƙin a yaƙi ci yaƙi cinyewa. Dan in za a kamar da mai sharhanta masu harkar yaƙi wanda suka ƙware akan abin da ya shafi harkar yaƙi suke cewa zai yi wuya ɗaya daga cikin sai iya kare ɗaya. Haka dai za a zauna kawai sai dai a yi ta sarika noƙe, abin da za a yi ta yi kenan. Amma babu wanda zai iya murƙushe, sai dai kawai in aka ci duk lokacin da yaƙin ya sake tsawaita, ƙasar ta sake rugurgujewa, an sake lalata ƙasar. Sannan abin da ake ji tsoro shine idan ana ci gaba da yin hakan, rikicin zai iya rikidewa kuma sai ya zama ba rikici akan ƙoƙarin ƙwatan mulki ba, zai iya rikidewa ya zama kuma rikici na ƙabilanci. Wanda ya zama da ke ƙabilanci sai ya jawo ya zama yaƙin basasa. Kin ga kenan ƙasa ta lalace gaba ɗaya kenan.
Haka dama abin da nake son na tambaye ka kenan, menene fargaba idan har wannan yaƙin ya ci gaba da aka gasa magance shi?
Yawwa, to wannan ita ce babban fargaba gaskiya. Idan abin ya ɗore to zai iya rikidewa ya zama yaƙin basasa. Zai iya zama yaƙin basasa don saboda wasu, kin san Larabawa su akwai aƙidar ɗaukar fansa. Wasu in suka ga cewa an kakkashe wani, in ya ga an kakkashe masa dangi, zai iya cewa to shi ma ai su ƙabilar wane su ne a cikin su ne ƙashin da aka mana. Saboda haka sai ce zai je shi ya ɗauki fansa a wani gurin. To shikenan sai kuma ki ga abin. Yanzu misali kwanan nan yanzu jiya abin ya sake ɗaukan wani sabon salo don saboda hare-hare aka fara kaiwa na ɓangaranci a yankin Darfur. Kuma dama kin san yankin Darfur yanki ne mai tarin ƙabilu wanda ke kuma an yi ta yin
An yi ta haka haka.
Da kyar aka ƙoƙari aka magance shi. To saboda haka gaskiya lalle idan abin ya ci gaba zai iya rikidewa ya zama yaƙin basasa, sai dai Allah ya kiyaye.
Haka. To Fauziya, kafin mu yi sallama, an yi zargin cewa mahukunta a Najeriya sun ja ƙafa wurin kawo muku ɗauki, wanda har hakan ya sa ke da 'yan uwanki kuka bi hanya kafin kuka isa gida. Kina da wannan ra'ayin?
To, kin san da yake abin like step by step ne, ita gwamnati ba ta yin abu lokaci ɗaya, sai an yi protocol, an rubuta takarda, an kai, an kai, an kai, an kai da sauransu.
Amma protocol, protocol, Fauziya, ke da kanki ɗazu kika faɗi cewar wasu 'yan ƙasashen Afirka duk an kwashe su, 'yan Najeriya ne kawai kuka rage.
Kin ga farko ma kafin a fara ma zancen kawo ɗauki. Eh, ai da kin tsaya, da kin tsaya na kai.
To.
Sai an tsaya rubuta takarda da sauransu. Yanzu aka kira ka aka ce ana kashe 'ya'yanka, zaka tsaya neman takarda? Ai kamata ya kawai ka je da kanka ka janyo su. To obviously an ɗan ja ƙafa gaskiya, an ja ƙafa. Kuma dai yanzu an turo kuɗi, kuma dai kuɗin ma ba a ɗauko ba dai har yanzu dai 80% suna can.
Shi yasa muka so mu sami ɓangaren gwamnati da zai gaya mana inda waɗannan kuɗaɗen suka maƙale. Saboda su waɗanda aka ce su je su ɗauko mota, su ɗauko ɗalibai da mota, sun tsaya a tsakiyar daji Sahara, sun ce ba za su ci gaba ba saboda ba a ba su kuɗi ba. To kafin mu yi sallama Fauziya, yanzu idan Idan kika samu dama, ina jinki.
Ba a ba su kuɗi ba. Yanzu dai kin ga yanzu problem ɗinmu ma ba na 'yan Sahara bane ba, saboda yau da safe na ga update cewa an yi sorting ɗin wannan matsalar, an magance wannan matsalar, 'yan Sahara sun fara tahowa. Yanzu babban matsala su ne waɗanda suke Khartoum, waɗanda aslan ba a ma kai musu mota za su fara tahowa ba. Su ne babban matsala, kuma Khartoum ta zama filin yaƙi sosai sosai.
To Haka yanzu Fauziya, idan muka baki dama a ce zaki gana da mahukuntan Najeriya, wani kira zaki musu akan 'yan uwanki ɗalibai da har yanzu suke a Sudan?
shine babban matsala. Gaskiya na farko zan ce mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Mu 'ya'yansu ne, taimaka mana. Mun san suna ƙoƙarin su, amma kamata ya a ce duk da an fitar da kuɗi, a tsaya akan kuɗin a ga ina ya je, yayi aikin da ya kamata a yi. Ko wasu suna tunanin wani abu daban, but mu kawai tunanin mu kawai mu ga an fito da su. Ko ma da akwai wani personal abu, mu kawai a fito da su, a fito da su daga Khartoum. Shine matsalar, saboda ko wani gari ne a kai su, a ce sun ɗan fara tafiyar kafin su ƙarasa. Su 'yan Khartoum, Khartoum ɗin ne ce ba ta iya zaunuwa, babu abinci, ba ruwa. Ko ma a ce process ɗin ɗauko mutane suke, ya kamata a musu provide ruwa da abinci kafin a ƙara. Kamar yanzu an ɗauko wasu 'yan percent ɗin, yanzu da aka ce an ɗauko mota 10, su wannan 80% ɗin da suke can a ba su ruwa, a ba su abinci kafin maybe motocin su je su dawo a ƙara ɗaukan wasu. Ba wai kawai a bar su a nan ba. Don Allah a taimaka mana, a taimaka mana. A ɗauko 'yan uwan da suke can, a ji tsoron Allah.
To madalla, Fauziya, muna miki fatan alkhairi, su kuma waɗanda suka makale a Sudan Allah ya fidda su. Gabaki ɗaya da haka wannan tattaunawar ta kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa nan sashen Hausa na DW, Binta Aliyu Zurmi ke muku fatan alkhairi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.